Hangen Dala ba shiga birni ba.
Muna godiya ga 'ya'yan jam'iyyar PDP yadda suka yi ɗango.
Zaben nan amince da shi ba, bai da shi ba, kuna kira ga 'yan jam'iyya na PDP na gaskiya.
Gwamnatin Kano saboda bata shirya ba, sati 6 ana zaune a gida yara suna hutu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Ana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan zaɓe da aka gudanar a jam'iyyar PDP a nan jihar Kano a ƙarshen makon nan da muka yi ban kwana da shi, a mataki na mazaɓu waɗanda za su dafa wa jam'iyyar su kaita ga zaɓen 2027, zaɓen da ya babbaya da kura da wasu yayan jam'iyyar ke ganin cewa zaɓen ba yi shi bisa ka'ida ba. Hasali ma wasu yayan jam'iyyar na ganin wasu masu farcen susa sun yi amfani da damar su wajen ɗora waɗanda suke so. Ko da dai a zaɓen da aka gudanar, tsagin Sanata Malam Ibrahim Shekarau sun gamsu tare da cewa zaɓe ne da aka yi shi bisa ka'ida, wanda wannan zaɓen aka daɗe ma ba irinsa ba. A da haka suke ƙara tabbatarwa da 'yan jam'iyyar PDP cewa irin wannan zaɓe da aka yi shi za a ɗora a ƙarasa sauran zaɓukan da jam'iyyar ta sa a gaba. Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau jim kaɗan bayan gudanar da zaɓen ya yi wasu kalamai da ke nuna gamsuwarsa da wancan zaɓe.
A madadin ni kaina da shugabanni da dukkan iyaye da magoya bayan jam'iyyar PDP na jihar Kano, muna godiya ga Allah da ya sa muka ga wannan rana lafiya aka gama lafiya. Muna godiya kuma ga dukkanin al'ummar jam'iyyar PDP da al'ummar gari baki ɗaya na jihar Kano da suka ba da haɗin kai, suka ba da goyon baya da biyayya aka gabatar da waɗannan zaɓuɓɓuka cikin kwanciyar hankali da lumana. Muna godiya ga 'ya'yan jam'iyyar PDP yadda suka yi ɗango suka fito a mazaɓunsu suka zaɓi shugabannin da suka amince su jagoranci jam'iyyarsu a matakin mazaɓa na nan da shekara 4 insha Allah. Muna godiya ƙwarai, muna kuma kira ga dukkanin 'ya'yan jam'iyyar PDP a ci gaba da wannan ba da haɗin kai da biyayya ga dokokin zaɓe da kuma fita filin zaɓe cikin lumana a ragowar matakai guda biyu da za a gabatar a sati 2 masu zuwa. Sati mai zuwa za a gabatar da zaɓe na matakin shugabanni na ƙaramar hukuma, sannan daga baya za a gabatar da zaɓuɓɓuka na matakin shugabanni na jiha baki ɗaya.
Tsohon sanatan Kano ta tsakiya kenan Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano. Ko da dai kalaman na Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau ba su yi daɗi ga ɗayan tsagin da Ambassador Aminu Wali da kuma Ibrahim Alamin Little ke jagoranta ba. Tsagin da suka ce Malam Ibrahim Shekarau ɗin sun yi amfani da damar su ne wajen ɗora waɗanda suke so. A da haka suka ce wannan sakamako za su ƙalubalance shi daga nan har mataki na ƙasa, wanda suka ce sun yi amfani da damar su ne kawai wajen murƙushe marasa ƙarfi. Honorable Wadama suna daga cikin wancan tsagi a jam'iyyar PDP da ya ce bai niyyar magana ba. Abinda Wadama sun ke cewa wannan ba komai ba ne illa kitimurmura irin ta siyasa da su Malam Ibrahim Shekarau suka kulla, a don haka ba za su bar wannan abu ya wuce ba.
Zaben nan amince da shi ba, bai da shi ba, kuna kira ga 'yan jam'iyya na PDP na gaskiya na asali wanda suke cikin jam'iyyar tun da aka fata su yi haƙuri, da izinin Allah al'amura su daidaita.
Wani irin mataki za ku yi ɗauka?
Ai wannan zaɓe za ka yi ta rushe shi.
Wanda zai rusa zaɓen uwar jam'iyya ce kuma da wakilanta a gurin.
Barka ai komai adalci akwai Allah, da Allah shi maganin komai.
Kun sadu da kenan kun mika wa Allah?
Barka ba magana saduda. To za mu yi aiki mu tabbatar abin da aka yi jiya bai yiwu ba in Allah ya yarda.
Wasu 'yan jam'iyyar suna ganin dama jam'iyyar ta zamanto tana ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau shine za ta motsa. Ya kuke kallon wannan raɗe-raɗi da mutane suke yi?
Za ka muka ci ajiya zaɓe. In an kada mu shikenan mun yadda. Kai barka ji. Wallahi ba Shekarau ya ganta kansa ni wa dama su. To ba za mu zaɓe ba. So da ni.
Malam Ibrahim Shekarau ne ya faɗi wannan?
Ya ganta kansa ni da kansa.
Amma girman Malam Ibrahim Shekarau bai kai ya faɗa haka a jam'iyyar ba?
Ina ga maka ne ya gaya min da kansa cewa wa dama su ba za mu zaɓe ba. Ya kamata a je a zauna a je a sulhu. Ita a zauna alheri ne amma a je a zaɓen tunda kun ja mun ja a je a zaɓen. Kana ina muka fito zaɓe har da wani fito takarar gwamna a Kano mutanen ma suka rinka cewa kana zaɓe shi. A zaɓi gwamna.
In ji mutanen malam?
Baka karen ne?
To ta tabbata akwai rashin fahimta a tsakanin Malam Ibrahim Shekarau da ɓangaren Sadiq Wali da Ibrahim Little.
Rashin fahimtar ta harkar zaɓe ne amma ana gaisa.
Duk abin da sabon shugabanci ya zo da shi ba za ku karɓa ba kenan?
An yi zo da ƙarya za mu yi da shi ne.
In ya zo da gaskiya fa?
In ya zo da gaskiya mu karɓe shi da gaskiya.
Mun karɓi shugabancin kenan dai.
Amma gaskiya ba za mu yi da shi ba. Ai ba gaskiya ba.
In ya zo da gaskiya za ku karɓa.
Idan gaskiya ce ta gaskiya dole mu ce eh.
To Yarda da shugabanci kenan, tunda sai ka yarda da shugabanci zaka yarda da abin da ya zo da shi.
amma Zo da gaskiya mana, sai a je a zaɓa mana. Kilin INEC ɗaya ba wanda ya je, ɗan sanda ba wanda ya je, form suka rubuta kawai aka ce wane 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 har ƙarshe wancan yi zaɓe. Alhaji, ai ba ka ake ba. Da nan gaba in kai za ta kirbi za mu ci nan gaba harkar.
Honorable Wada Masu kenan, ɗaya daga cikin jigajigai a jam'iyyar PDP. To sai dai a gefe guda jam'iyyar APC da ke gefe guda ta zuba ido dangane da yadda jam'iyyar PDP ta gudanar da zaɓe. Ta ce duk da dai faɗa ne na makota, amma za ta so a ce a yayyafa wannan rikici ruwa, domin masu iya magana na cewa in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta to ka shafa wa naka ruwa. Babangida Lamido tsohon ɗan jam'iyyar PDP ne kuma yanzu jigo a jam'iyyar APC a nan Kano. Ya ce ya kamata jagororin PDP su zauna guri guda domin samar da maslaha.
Sa Aminu Mali, ku yi haƙuri, ku bar candidate ɗin da ake so wanda ya dace shi.
A tafi gaba ɗaya domin cimma nasarar da ake nema, amma ya kake ganin wannan gudu da susar baya za ta iya?
Billahi lazi la ilaha illa huwa, tun kaga na riƙe ne wa a PDP na so irin matasa har suka zama da irin su Kabiru Kama Ƙasa. Dole suna da manufofi, suna da main suna da manufofi, wanda ya shigo wannan yana da manufa domin ya ga kuskuren da ake shi ke so zo ba da gudunmuwarsa.
To amma Amma ga misali wai sai a ce irin wannan ce ta haifar da matsala fa a baya har jam'iyyar nan ta samu subucewar hatta shugabanci na jihar Kano aka samu.
amma mutane a daƙile su. Na ce ba da zai haƙuri ya bar zuciya ɗaya, shi ya haƙura a zo a zauna bai ɗaya, kowa ya shigo da ma wanda bai shigo, mu ma da muke sha'awa mu shigo mu shigo, saboda mun tabbatar yanzu ƙasar nan, na gaya maka, siyasan nan da yawa akwai matsala fa. In ba haka mu za mu zama mu shi yasa ni ban taɓa canza fati ba, amma canza fati ba.
Ka tsallake ka koma jam'iyyar APC, har yanzu kana sha'awar dawowa PDP kenan?
Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba wanda gada da irin siyasa, ka gane siyasa ba ta ra'ayi yanzu. Mu siyasa muke so mu ta tattalin arzikin ƙasa. Mutum yanzu a bar matashi, ina kawo Kabiru Kama Ƙasa ne, a samu mutum biyar kamar sa ko a militan, a ce su ne yan takara, kowa an sanya da manufa, an tabbatar za a ci gaba.
Da ke gani tunda an gaji an ga yau kuma suna jagoranci, kamata ya ce duk abin da za a tuntuɓe su, ba tuntuɓe su ba aka yi abin da aka yi.
Wa ya ga ba tuntuɓe su ba zai wahala ai, kai dai kawai ka bar mutum kawai, in ya ga ba shi da majority zai ce ba tuntuɓe shi ba.
Babangida Lamido kenan na jam'iyyar APC. To sai dai 'ya'yan jam'iyyar PDP na ƙasa da ke ganin cewa irin salon da jam'iyyar ke tafiya a kai sun gamsu da shi. A da haka suke cewa ba su da ƙorafi. Hasali ma sai dai su godiya ga jagororin nasu bisa zaɓen da aka gudanar, kamar da muka ji ta bakin matashin ɗan siyasan nan Alin Shekaran Sharaɗa.
Mi godiya ga jagororinmu daga Dr. Malam Ibrahim Shekarau zuwa su Mai Mansileta da sauran su Dangwani. Alhamdulillah, wannan zaɓe ya yi mana daidai, haka muke so a yi shi kuma an yi shi. Kowa ya koma gida lafiya yadda aka kaɗa ƙuri'a muka samu shugabanni na kirki a cikin mazaɓinmu. Alhamdulillah, Malam Ibrahim Shekarau haka muke so. Kuma wannan abu
Amma zaɓen da aka ce wai akwai kuskundo a cikinsa, musamman daga wani tsagin daban.
To ai idan ka duba waɗannan dama su mutane ne 'yan kasuwa tsaye, kuma mu abin da muke so su gane, ai idan ka kalli waɗannan mutanen wa suke da su? Ba Malam Ibrahim Shekarau shine hasken nasu ba.
Su ba suna cewa Su ne fa asalin jam'iyyar PDP.
Wai waye yake zancen PDP da? Malam Ibrahim Shekarau fa shi ya zo yanzu ya busa mata rai, wanda kuma muna sa rai da izinin Ubangiji daga nan zuwa 2027 tun daga kan jiha har zuwa federal, in Allah da zamu yi nasara. Muna so a tsayar mana da shugabanni waɗanda za su mana aiki jajirtattu. Shi yasa a mazaɓata ta Sharaɗa muka zaɓi matashi Kamalu Yakubu da magoya bayansa da mukarrabai, mun samu nasara wanda mun kori mutane 'yan handama da babakere. Sannan ina jan hankali da shugabannin tun daga Malam Ibrahim Shekarau zuwa sauran mukarrabai magoya bayansa a tsaida mana Awwal Waro a jam'iyyar PDP PRO a jiha insha Allahu. Sannan kuma muna jan hankali sannan da Allah Malam Ibrahim Shekarau, wannan abubuwa da ake yi a duba mutanen nan, ya kamata a saita harkokin nan saboda matasa su ne kashin bayan jam'iyya. Wannan sako ya fita ne daga bakin Salisu Horo, hasken matashan Sharaɗa. Insha Allahu za mu yi nasara da yardar Ubangiji tun daga kan jiha har izuwa federal, za mu cinye zaɓe babu wani kuskundani. Alin Shekaru, in Allah ya so ya yarda, ni ne zan kamo hannun matasa har izuwa ga Malam Ibrahim Shekarau.
Alin Shekaran Sharaɗa kenan, matashi ɗan jam'iyyar PDP. To da haka kuma mu gangaro sauran al'amura na siyasa, musamman ma a jam'iyyar da ke mulki a nan jihar Kano, wato jam'iyyar NNPP, inda matashin ɗan siyasan nan Zurkan Laini Sani Adam Ya da Kwari ya shigo wannan gida yana godiya ga gwamnan Kano bisa wata ziyarar aiki da ya kai ƙaramar hukumar Garin Malam.
Bisa ziyara da ka kawo kafa da kafa wannan gari na Imawa da aka samu ibtila'in hatsarin mota wancan lokacin ka kawo ziyara, wannan ma ka ƙara kawo ziyara. Wannan ziyara ta musamman ce duba da kayi mana alƙawarin za ka gyara masallacin nan, sannan kuma ka yi gadar tsallakawa duba da babban titi ne na express. A madadin kafatanin ƙaramar hukumar Kura da Garin Malam da Madobi su ma bangajiya da godiya da Allah ya dafa, Allah ya sa a gama mulkin nan lafiya, musamman Honorable Idris Ɗanladi Ƙarfi ne SA Transport a madadinsa da kuma Shehu na Allah da kuma kantoman Kura wato Tijjani Yahaya, sannan da kuma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kura da Madobi da Garin Malam wato Yusuf Umar Datti, da kuma Zakariya Alasan mai wakiltar Kura Garin Malam. A madadin su muna taya ka gwamna murna, Ubangiji Allah ya sa a cika wannan alƙawari da aka yi na gyaran masallacin Juma'a na garin Imawa da ke ƙaramar hukumar Kura, da kuma ƙara faɗaɗa makabarta da kai alƙawari, da kuma gadar sama da za a rinka tsallakawa. Mai girma gwamna, muna godiya. Kura Madobi Garin Malam, kamar Zakariya Alasan da shi da Yusuf Umar Datti, mu ne wannan wakilcin namu tsakani da Allah ana yi mana iya inda muke so. Wakilan nan ka gansu har garin Imawa fa suka zo suka gangara, su ne duk wani yanki ne da aka samu wata matsala sun gangara suna ganin yaya me ya kamata a ce sun kawo. Muna godiya mai girma dan majalisar tarayya da ɗan majalisar jiha Yahaya Tijjani. Shi kan yanzu kaga magana aka yi ta makabarta da aka Kura, yanzu ta tashi tsaye akan neman makabarta a wannan yankin na Kura garin Imawa domin a fada da wannan makabarta da mai girma gwamna ya ce. Sannan kuma ya ƙara tsayawa a kai lalle wannan maganar masallaci da za a gyara musu ko kuma a yi sabo. Sannan ga maganar wannan gadar, mai girma kan toma wato Yahaya Tijjani, muna godiya.
Zirkallaini Sani Adam ya da kwari kenan na jam'iyyar NNPP. Wanda kuma idan muka sake gangarawa jam'iyyar APC kuwa, dattijan nan ne na Santoriya ta Arewa Sani Garka ɗan Batta ya shigo wannan fili da kalaman yabo ga sanatan wannan yanki, Sanata Barau Jibrin.
Maliya ba jira sai iba, sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zakka ƙudiri. Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ina gwanin wani ga gwanin Ahmadu Kabo, ina gwanin wani ga gwanin ɗan Jimmai direban Abuja, ina gwanin wani ga gwanin Aminu direban Kano, ina gwanin wani ga gwanin Hitu Madawaki Kunci, ina gwanin wani ga gwanin Yusuf Tumfafi hanya mai haɗin zubatar dole, ina gwanin wani ga gwanin Farfesa Ibn Abdullahi Shanono. Ya'in Mu ba mai zaɓen tuman ba.
Baba.
Kowace lokal gamman an mana university, an ajiye mota homa. Kowace lokal gamman an sa wutar lantarki. Kowace lokal gamman an sa ruwan famfo. Kowace lokal gamman an yi tiyata irin na Abuja. Da wannan nake janwo hankalin 'ya'yana ga ayyuka bululu wanda Barau yayi. In kuna ƙaunar Barau to shi za ku rinka bari, amma mutuƙar za ku zo kuna sukan gwamnatin Abba, ba ku ƙaunar Barau. Da Abba da Barau Duk da bambanci, wani ƙane ne, kowanne masoyin Kwankwaso ne, kuma Kwankwaso masoyin kowanne ne a cikinsu.
jam'iyyar da bambanci.
Sani Garka ɗan Batta kenan, dattijan yankin Santoriya ta Arewa, da ke yaba Sanata Barau Jibrin, sanatar da ke ci gaba da samun kalaman yabo daga 'ya'yan jam'iyyar APC da suke ganin ya ciri tuta wajen gudanar da ayyuka na alheri. Wanda a kwanakin nan an ga yadda ya fito da tsarin rabon tallafin shinkafa na gwamnatin tarayya, har ma hadimi gare shi Honorable Adamu Abdullahi Karkasara ke cewa ya kamata al'ummar Kano su kalli irin wannan aiki da Sanata Barau Jibrin ke yi.
Muna godiya ƙwarai da gaske da ban gajiya a madadin mai girma Sanata Barau Jibrin da dukkanin masoya da al'ummar jihar Kano bisa yanda aka zo aka kaddamar da rabon tallafin abincin gwamnatin tarayya, tallafin da aka danka wa masu amana na gaskiya ba amana baki ba, irin su Sanata Barau Jibrin da dukkanin 'yan kwamiti wanda su gudanar da wannan aiki. Kuma muna godiya ga ministan harkokin noma da sauran ministoci da manya-manyan baki. An zo an kaddamar, an yi samfur, an ɗora wa mutane abincinsu a ka, an sun tafi da shi gida, za kuma a bi da abincin har mazaɓa, wanda aka yi kwamiti har shugabannin PDP har shugaban NNPP har kowa da kowa aka shigo da shi. Wannan haka ya kamata amana ta zama. Amma abin mamaki kawai shine da su gwamnatin deputy gwamna da yake cikin kwamitin da 'yan majalisunsa da na tarayya da kunji-kunji, illa Kawu Sumaila bangon gabas da ya cika jarumi ya damu da al'umma, shi muka gani a wannan gurin. Sannan abu na biyu, mai girma sanata bayan ya kaddamar da wannan tallafi jiya, yau kuma akwai ɗalibai mutum 70 da za a ɗauki takardar su ta tafiya karatu ƙasashen waje, a ba su su je manya-manyan karatu don su ƙaro karatu a fannin ilimin da ake buƙata a duniya. Wannan abun mu jinjina mai girma sanata ne. Mun sani cewa mai girma sanata abin da ya dame shi ne ɗan talaka yayi karatu. Sai kai karatu zaka shiga duniya kai yanda kake so, sai kai karatu irin mukaman gwamnati ake riƙe su. To so yake dan mai karas dan mai yalo shi ma ya zama irinsa. Amma yau gwamnatin Kano saboda bata shirya ba, bata da fulanin, sati 6 ana zaune a gida yara suna fito, wai za a koma makaranta, wai bata shirya ba ko bata fito da wasu bayanai da za a gamsu ba. To in ba ku shirya ba, da Allah ku bar private su koma su ci gaba da harkokin karatun da su a shirye suke, su je su ci gaba da koyar da 'ya'yan mutane. Ku ku tsaya ku yi ta nuku-nukun ku. Allah zai kai mu 2027, Sanata Barau Jibrin zai zo ya karɓi gwamnati yanda zai zo ya bunƙasa harkar ilimi dan ɗan talaka ya zauna da gindinsa.
Honorable Adamu Abdullahi Karkasara kenan, hadimi na musamman ga sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau Jibrin.
To sai dai daga NNPP ɗin yankin Santoriya ta Kudu kuwa, dattijan nan ne Lawan Sofe Gaya, ɗan masanin Gaya. Muka jiyo shi na yin wasu kalamai na ƙalubale na asalin jam'iyyar APC a ƙasa, musamman ma kan batun ƙarin kuɗin mai da ya ce gwamnatin ta jefa al'ummar Najeriya cikin mawuyacin hali.
Mu ne fa yan arewa muke noma shinkafa, mu muke noma abinci, gero, dawa, riɗi da gyaɗa mu kai ƙasar waje. Wai amma yau arewa nan ana ji ana gani an hana mu noma, an hana mu zaman lafiya, an hana mu tattalin arziki, an hana mu kasuwanci. Wai amma wai wani ɗan jam'iyyar APC ya fito iya kuri iya surutu, wai Bola ya kawo shinkafa arewa, ya kawo shinkafa Kano, ko ya kawo shinkafa arewa buhu kaza. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Jama'a, ya kamata mu wa kanmu karatun tanitsa, mu zo mu ga mu ma aje kowane irin bambancin ra'ayin siyasa, mu zo mu kwato yancin mu, mu nemo yancin talaka. Wannan bawan Allah Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, na je wurin sa ɗazu ɗazun nan, ya ce min wannan yunkuri da yake dan masanin siyasa na gaya kayi abu mai kyau, kuma za mu baka haɗin kai da goyon baya. Har ma ya in so nake wani abu ya ci gaba, sai na je na samu ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Bebeji da Kiru. Wannan shine zakwakurin da zai taso i jagoranci wani abu na haɗa da Kawu Sumaila kamar yadda na ambata da za ba da suna mutane da dama. Saboda haka ƙofa muna gayyatar ka wannan harka. Kai kasan gabar, kasan yamman Najeriya, kai kasan kuɗin, kasan arewacin Najeriya, kai kasan saman, kasan ƙasar Najeriya, duk abin da za a kulla da kai za ka faɗa mana yadda za a kulla. Saboda haka muna gayyatar ka, ka zo ka shigo cikin sa Abdulrahman Kawu Sumaila, su shi wani majalisar tarayya na Dala da dai sauran da muka lissafa. Ga takarda ma a hannuna mai injiniya Dr. Rauza Kwankwaso da kai ziyara ya bani suna wanda za mu tuntuɓa. Kuma in Allah da zan haɗa wancan ƙungiya ta mu ta 'yan media a rediyo, za mu zo mu koyo su wayannan mutane. Na gode wa Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso saboda yau ɗin nan ya bani shugaban kokas. Sakamakon shugaban kokas na Gai Local Gamman ya tafi takara, to ya tabbatar da shugaban kokas na Gai Local Gamman. Saboda haka ina godiya ga Injiniya Rabiu Kwankwaso, ina godiya ga shugaban jam'iyya, ina godiya da mai ba gwamnati shawara kan harkokin siyasa da jagoran jam'iyyar NNPP a Gai Local Gamman, shi kuma da Baffa Sani, da kuma shugaban jam'iyya Malam Aminu Zina, dukkanin masu ruwa da tsaki da masu faɗa a jam'iyya.
Lawan Sofe Gaya ɗan masanin Gaya kenan a jam'iyyar NNPP. NNPP da muka ji ɗanta Salisu Ado Kwaɗa Kibiya shi ma na wasu kalamai na yabo ga sanatan yankin Kano ta Kudu, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Tun da ake sanata a yankin Kano ta Kudu, babu wani sanata da ya taɓa zuwa a shekara ɗaya ya taimaki al'ummarsa irin mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila. Bawan Allah nan daga hawansa yau gashi kimanin shekara ɗaya akan karagar mulki, idan ka dinga ƙirga ayyukan mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka gaji da ƙirga. Bawan Allah duk abin da ake da buƙata a yankinsa ya fito ya taimaki al'umma. Idan haka wannan sanata mun ji daɗi, a kuma ba rabo da gwani ba samun kamar sa shine fama. Mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila, al'ummar yankin Kano ta Kudu sun ce a yi maka godiya, a ƙara gode maka, sun ce kujerar ka babu aro, babu ɗani, babu je ka dawo. Dan mai girma sanatan Kano ta Kudu, da za a sami irin ku a yankin jihar Kano, musamman a yankin Kano ta Kudu, guda mutum biyu ko uku, billahi allazi la ilaha illa huwa, al'ummar yankin Kano ta Kudu za su ci gaba sosai fiye da na ba mutum baya tunani. Dan haka mu a tsarin rayuwar mu, duk inda mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila, to muna tare da shi, babu gudu babu ja da baya. Dan haka bawan Allah nan burinsa ci gaba da ci bakin arziki a yankin Kano ta Kudu dan dogaro da kai. Tunda ake a yankin Kano ta Kudu ba wani dan talaka ne taɓa morar demokradiya irin wannan karan zaɓen sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila da ya fito yake taimakon al'ummar yankin Kano ta Kudu, ɗan talaka yake jin daɗi da mulkin mai girma sanatan Kano ta Kudu. Dan haka muke addu'a, Allah duk abin da wannan sanata ba zai iya ba, Allah ka iya masa. Allah duk wani abu da zai ka ci gaba na yankin Kano ta Kudu, mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, Allah ka tusa masa abinsa a zuciyarsa domin ya ci gaba da ɗauka bakin arziki. Anan nake ƙara ba mai girma sanatan Kano ta Kudu, al'ummar karamar hukumar Garko da karamar hukumar Kibiya sun ce ai maka godiya. Titi ya zo karamar hukumar Kibiya, titi ina nan a kasuwar Sifika, don haka za a karaso cikin garin karamar hukumar Kibiya, don haka suka ce a gode maka.
Salisu Ado Kwaɗa Kibiya kenan, shugaban ƙungiyar ba aro ba ɗani a yankin Kano ta Kudu. Har yanzu dai muna wannan yanki Kano ta Kudu, wanda shi ma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Rano, Kibiya da Bunkure, wato Honorable Kabiru Alhassan Rurum, wanda shi ma ke ci gaba da shan yabo ta bakin matashin nan Bakari Shehu Ismail.
Abin da aka yi mana, Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya saka maka da gidan aljanna. Kabiru Alaska, jarumi abokin tafiya, babu shakka mu mun yadda mun san cewar jarumin ne, kuma yanzu yake ma jarumin. Domin ni Bakari Shehu Ismaila ina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin sa na Ranabun Kora Kibiya 2019. Mu mun san abin da imana a wannan lokacin, kuma babu shakka yanzu ma abin da yake yi ya ninka ya kuma ninninkawa. Zancen dai da nake a taƙaice, ina so in yi godiya saboda sola da aka sa mana, aka ba alaran Malam Idi na masallaci ya sa a makarantarsa.
To wannan guri Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a gama lafiya. Domin yanzu ma zancen da ake yi, wannan makaranta ma dai duk ƙaramar hukumar Bunkure babu makaranta ta arbiya irinta. Domin Malam Idi na masallaci duk Bunkure ba a ran maka masa. Kuma yanzu zancen da ake yi, saboda wannan sola da Kabiru Alaska ya sa mana, yara yanzu ba sa buƙatar su kunna wuta wai in za su yi karatun dare. Solan nan da Kabiru ya bamu ita ake sawa, kuma ita take haske duka unguwar ma gabaki ɗaya. Saboda haka a madadin alarama Malam Idi da shauran alaramomi wanda suke wannan guri, ina miƙa godiyarmu. Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a gama lafiya.
Bakari Shehu Ismail kenan daga yankin Rano Kibiya da Bunkure. To da ke har yanzu muna babin yabo kuma a jam'iyyar NNPP, su ma al'ummar yankin Kano ta tsakiya na cewa jagororinsu na yin abin da ya kamata, musamman ma da matashin nan Muntari Garba Intine ke yaba wa Honorable Aliyu Sani Madakin Gini da kuma Sanata Rufai Sani Hanga da ya ce sun fidda su kunya.
A bisa ƙididdige da zagaye da muka yi na ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafinsa, babu ɗan majalisar da duk jihar Kano, kai ko ma in ce Najeriya, ya kai Aliyu Sani Madakin Gini. Dalili na shine ɗan majalisar da ana ƙara kuɗin makaranta ce bai yadda ba. Deputy Minority Aliyu Sani Madakin Gini, mutumin Allah, mai taimakon ɗalibai, mai taimakon ilimi, mai ba da sana'a, mai ba da jari, mai kula da 'yan ƙaramar hukumar Dala. Akwai titi fa da ya ratsa mazaɓa biyar, Yalwa, Dogon Nama, mazaɓar Dala, har layin Bala DPO, za a fara titin nan muna da daɗewa ba. Sannan Ali ya buɗe titina manya-manya guda biyu, Yalwa da kuma titi wanda ya tashi daga Kuka Ido zuwa Gwammaja. Duk da dai na ji wani yaro ɗan hassada yana Ali bai komai ba, kuma da wani yaro ai na zaci buƙata al'umma zaka kawo ka yaba Ali kuɗin transformer da ya bayar da a Adakawa da kuma Aisha Supermarket, wannan duk kuɗin da ya bayar da kuma Goburawa yan shayi, na zaci wannan gudunmuwar zaka zo ka ji daɗi, da kuma gudunmuwar buɗe outpost da Ali ya bayar, da kuma gudunmuwar buɗe wajen sana'a naira miliyan 2 nan ma da Ali ya bayar, da kuma taimakon 'yan ƙaramar hukumar Dala da ya ce ba za ta daina taimakon 'yan ƙaramar hukumar Dala ba har sai an bambance aya da tsaba, da ɗiban 'yan ƙaramar hukumar Dala da yake yi duk wata 163 yana taimaka musu, da naira miliyan 50 da Ali ya biya na 'yan mutum 1000 a ƙaramar hukumar Dala, da rabin kuɗi da Ali yake biya wa 'yan asalin ƙaramar hukumar Dala a jami'a. Duk wannan aikace-aikacen alheri baka kalla. Sannan kuma ka sani Sanata Rufa'i Sani Hanga shi ya gina makaranta sukutun da guda a ɗan dishi. Sannan nan ba da daɗewa ba Sanata Rufa'i Sani Hanga zai buɗe makaranta ƙatuwa ƙaramar hukumar Dala ta koya sana'o'i, banda kuma gini da Sanata Rufa'i Sani Hanga yanzu da yake a tsamiyar Zubau da ke Rijiyar Lemo, ya kamata ka je ka duba.
Muntari Garba Intine kenan na jam'iyyar NNPP. To sai da a jam'iyyar APC kuwa Nasiru Baba Kato muka ji yin wasu kalaman yabo ga ɗaya daga cikin masu neman jam'iyyar NNPP ta tsaye da su takarar shugabancin ƙaramar hukuma a Gwale.
Dole in yaba wa ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma na Gwale Local Government, Honorable Abdullahi BC. BC mutumin Allah ne, BC ɗan siyasa ne mai mu'amala ne. Abdullahi BC mutum ne ɗan dimokuraɗiyya wanda mun yi takaicin rabuwa da shi daga jam'iyyar ta APC, domin mutum ne wanda yake ɗan siyasa mai girmancin mutane, mai girma mu'amalarsa ta alheri da mutane, mai kuma ba mutane shawara a harkokin rayuwa da harkar siyasar ƙarfafa Gwale. Wannan ɗan takara Abdullahi BC mutumin Allah ne, kuma ina tabbatar muku ƙarfafa Gwale idan Allah ya kaddara aka tsaya Abdullahi BC a wannan jam'iyya ta NPP, ina tabbatar muku Gwale za a zama haɗin kai, za a zama uwa ɗaya uba ɗaya a tsarin tafiyar siyasar dimokuraɗiyyar jihar Kano ƙarfafa Gwale. Mutum ne wanda yake mai gina mu'amala, ɗan siyasa, ko wanda in dai yana yin abu abu yake da gaske. Da wannan muke kira da jagoran NPP a matsayin APC, wannan san cewa wannan mai quality ne, mu kanmu mun yi takaicin rabuwa da shi, domin ɗan takarar gwamna a gabana aka je gabansa yace bai ji daɗin ba kin towa da Abdullahi BC dawo Yusuf Babangida dawo dawo da bai towa da Abdullahi BC da bai APC ba, domin mutum ne wanda yake mudufin ne mai sanin makama aiki. Da wannan muke takarar Abdullahi BC fatan alheri, kuma Allah ya ije nufi a ƙarfafa Gwale, domin mutum ne na mutane, kuma wanda duk 'yan jam'iyyun nan duk wanda aka ce Abdullahi BC ina tabbatar muku za a zaɓe shi a ƙarfafa Gwale. Da haka muna kira masu leƙwala ƙarfafa Gwale da shugaban jam'iyyar NPP na ƙarfafa Gwale da duk mai ruwa tsaki, ku kalli wannan ƙarfafa Gwalen mai mu'amala wanda zai kalli ƙarfafa Gwale ya mai da ita kamar yadda take kan minta na gwalen ilimi, gwalen karatu, gwalen mu'amala, gwalen mutuntaka.
Nasiru Baba Kato kenan na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Gwale. Kuma da yake har yanzu muna jam'iyyar APC nan ma dai mun jiyo Abdulrashid Sabi'u Kanwa na yaba Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, tsohon kwamishinan raya karkara a nan jihar Kano.
Bisa raɗe-raɗi da muke ji da zargin wasu daga cikin gidan na shirin sauya sheƙa. To amma su sani mu muna nan a gidan Honorable Sarkin Yaƙi, kuma akwai dubin iri na waɗanda ya raina a ƙaramar hukumar Madobi. An fara ji kenan, kuma muna nan a APC, babbar jam'iyyar mai albarka, jam'iyyar APC. Muna nan ƙarƙashin jagorancin Sarkin Yaƙi Honorable Distinguished Musa Ilyasu Kwankwaso. Duk da yake Honorable ya yi musu riga da wando, ya kyautata musu, ya yi musu abin da ba su isa su iya biyansa ba. Kuma can ɗin da aka tafi, kamar yadda dai muka faɗa, ita matar shi gege ba ta suna, to aje muna nan in dai Kwankwasiya ce, tsarin Kwankwasiya na cikin ta ma suna nan, ba abin da suke ci in ba aƙida ba.
Ku 'yan ƙaramar hukumar Madobi ne, dan 'yan ƙaramar hukumar Madobi sun koma Kwankwasiya ba a ce sun koma gidansu na gaskiya.
Kwanan nan muna da shirye-shirye, akwai 'yan tafiya 'yan Kwankwasiya masu jar hula waɗanda za su ƙone ta dubin dubata, waɗanda za mu daɗa karɓar su daga ƙaramar hukumar Madobi. Mai tafiya i tafi, Allah ya raka taki gona. Masu shigowa kuma dubunne ga su nan, za mu ta karɓar su ƙarƙashin jagorancin Distinguished Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso. A nan kuma nake godewa sauran jagororinmu na ƙaramar hukumar Madobi kamar Abdullahi Tunde wanda ya fito takarar ciyaman. In dai zaɓe za a yi na gari, to ba ma shakka shine ciyaman a ƙaramar hukumar Madobi.
Abdulrashid Sabiu Kanwa kenan na jam'iyyar APC. Da yake har yanzu muna jam'iyyar APC, shi ma matashin ɗan siyasan nan Abdulwahab Ayuba Oyoyo muka jiyo na yin nasa kalaman yabon ga wani tsari da jam'iyyar APC ta zo da shi a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Allah ya ƙara wa sarkin 'yan baka na jihar Kano kaf lafiya da nisan kwana, Alhaji Garban Kore. Alhaji Garban Kore, wallahi tallahi yau al'umma jihar Kano 44 local government sun shaida, sun yadda, sun gamsu cewar ka zauna da gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso shekara 4 baka ci amanarsa ba, ka zauna da Malam Ibrahim Shekarau shekara 8 baka ci amanarsa ba, ka zauna da Dr. Abdullahi Umar Ganduje shekara 8 baka ci amanarsa ba. Yau Alhaji Garban Kore ka karɓi takardu na mutane waɗanda suke so ka kai su gurin Barau ai Jibrin Maliya. Na ga takardun hadda wani wa'annan yan Kwankwasiya, saboda ba za a taimake su a Kwankwasiya ba sai sun taɓa sarkin yan baka Alhaji Garban Kore. Alhaji Garban Kore, wannan takardar da ka bani ta Murtala Zawa'i da shi da Alhaji na Goda sun ce a kai su wajen Barau Maliya da daddare, ba da rana ba, ba da yamma ba. Lallai ne a kai su, ba bidiyo, babu rikodin, babu hoto, saboda su karɓo kaya a wajen Barau Maliya. Alhaji Garban Kore, a matsayinka na mutumin kirki wanda kake taimakon al'umma ba dare ba rana, ina mai tabbatarwa da Alhaji na Goda su jira watan 9 ya ƙare, za a ɗauke ku a kai ku gaban Maliya ku karɓo tsari inda za ku zo ku ci gaba da taɓa sarkin yan baka a ƙarƙashin jagorancin Abba Gida Gida. Abba Gida Gida, za a taimaki wa'annan yaran naka, saboda na tabbatar da cewar alawusu ɗinsu na wata 3 wannan watan ba su karɓa ba.
Abdulwahabu Ayuba Oyoyo kenan na jam'iyyar APC, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jan da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.